Jam'iyya ta nuna rashin jin daɗin ta irin yadda aka samu saɓani a abin da aka karanta a kotu da kuma jawabin da kuma takardar da aka karɓo daga hannun kotu. Bayan an bi duk ƙa'idojin da ya kamata a bi, sai aka ga wancan hukuncin su na farko shine sun yarda da abu daban da wanda suka karanta a cikin
Kamar misali?
Sun yarda da takardar ta tabbatar da cewa an tabbatarwa da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna ɗaya kenan, kuma an rusa wancan hukunce hukunci da ƙaramar kotu ta yi. Na uku kuma har an ce a biya Abba wasu kuɗi, amma kuma sai aka karanta wani abu daban. To bayan an ta jiran a bada sakamakon kotun har tsawon kwanaki ba a bayar ba, da jam'iyya da sauran 'yan ƙasa sun matsa, bayan an bi doka da ƙa'ida, kawai sai aka karɓo judgment ɗin, hukuncin, sai aka ga ya sha bamban da abin da suka zo suka karanta. Abin da ya janyo wannan abin kenan.
Kenan yanzu ku menene mataki na gaba?
To ai mataki sai dai shari'a, za a sake tafiya kotun ɗaukaka ƙara ta ƙarshe kenan, wadda daga ita kuma sai mutum ya ce Allah ya isa. Bayan haka an yi kira ga cibiyoyin dimokuraɗiyya na su sa ido su ga abin da ke faruwa, kuma ita hukumar ladabtarwa ta shari'a ɗin ta yi bincike ta ga me abin da ya faru har aka samu kai a irin wannan yanayin.
An yi maganar cewa a taron nan da kuka yi yanzu cewa Abba Kabir Yusuf ya yi rijista da wannan jam'iyyar taku a ranar 27 ga watan Maris ɗin 2022, amma a gaban kotu kuma ɗaya daga cikin kalubalantar shi da ake cewa ba ma ɗan jam'iyya ba ne dan ba shi da rijista lokacin da aka gama duk zaɓen fidda gwani. Menene matsayin ku?
So waɗanne abu ne mai wahala. Kamar ni na yi kuma na shiga, ya riga ni shiga da kusan kwana 40. Ni na shiga a Sinelo, na je na yi rijista ta mazaɓata a idon mutane, na sa hannu aka bani kati. A ce wanda zai tsaya takarar gwamna bayan a ce wai shi bai rijista ba, bayan sai an yi screening, an kafa kwamitin screening, screening ya tantance shi, ba za a tantance ka ba sai ka nuna katinka. Ita kanta jam'iyya a INEC, hukumar zaɓe, sai ta haɗa da katinka da yake tabbatarwa da cewa kai ɗan jam'iyya ne kafin, kuma ta kafe a cikin ofisoshinta cewa wanda duk yake ja yake gani ya je ya duba ya fito. Babu wanda ya ce sai yanzu a zo a yi wannan magana.
To shine mamakin da nake, a gaban kotu kowace hujja kuka gabatar lokacin da aka yi muku kalubalantar nan?
To an yi ma mamakin da muke yi din kenan. In ba dan mamakin ba da ba za a yi wannan ba, kuma za a ce za a tafi kotun daga ita sai Allah ya isa ba.
Ya kuke kallon dimokuraɗiyyar Najeriya inda take tafiya?
So ni a matsayina, ka san matsayina, ba wai dan muna jam'iyya ɗaya da Abba Kabir Yusuf ba. A duk irin waɗannan abubuwan da suka faru babu wanda na yi shiru. Lokacin da gwamnatin Obasanjo da za a tsige gwamnan Ekiti Fayo Fayose, ban san shi ba, na tsaya tare da shi. Sanda za a yi wa Mimiko, shi kaɗai ne ba shi da ɗan majalisa a kusan 2006, na tsaya tare da shi. An yi abubuwa da dama, dukkaninsu ina ɗaukar mataki na dimokuraɗiyya domin ganin ba a cutar da al'umma ba. Haka yanzu ma ba zai zama bambanci ba. Ba wai maganar Abba Kabir Yusuf ake yi ko wata Kwankwasiya ko wata NNPP ba, maganar da ake yi adalci, domin gobe kar ka faɗa.
To ina kake ganin dimokuraɗiyyar mu za ta tafi da irin waɗannan matakai?
Muna cikin hatsari kawai, shi kenan.
Masu